من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yarda Allah da hikimarsa, gashi ya sake dawo da mu wannan majalisi namu mai tarin albarka, wanda muka saba yi mako-mako muna tafsirin Alkur'ani, duk da ma sati da ya gabata saboda bulaguro ba mu samu damar yi ba. Yau ɗin ma duk mun sare a tunanin ba za mu iya yi ba, kuma sai gashi Allah ya kawo lokaci, gashi za an zauna insha Allah za a yi. Muna godiya ga Allah da ya ni'imta mu a irin wannan rayuwa. Yan uwa musulmi, yau muna 18 ga watan 4, kalandar musulunci, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 11 ga watan wannan 2 ga watan 11 shekara 2023 lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Cikin yarda Allah za mu tashi a sabuwar sura, kuma sura ta ƙarshe a cikin wanda suran da suka buɗe da hamim hamim ɗin nan guda bakwai. Wannan ita ce ta ƙarshe. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan surori suna magana ne akan tauhidi da kaɗaita Allah da bauta da kuma sallamawa addinin musulunci da sallamawa sunnar Manzon Allah. Mutum ya daina wata jayayya, ya ba abin da annabi ya karantar, shine zaman shi lafiya duniya lahira. Shi kaɗai ne musulunci. Duk wata dabara da za ka yi, kana jefa kanka ne rami, ba amfanin ka za ta yi ba. Gaskiya take iya amfanin mutane, ba ƙarya ba. Kafin nan, akwai wani bawan Allah ko wasu bayan Allah sun sha kira ko a talfo ko kuma su yi kamar wasiƙa haka su tura, suna cewa yanzu mun zama 'yan propagandar President Tiani. To, wannan daga ji an san siyasa ce. Kenan shi ma ba shi ya ƙirƙira, duk wanda ka ji wannan magana ba shi ne ya ƙirƙira ba, wani ɗan siyasa ne wanda shaidan yake mishi wahayi, shi kuma ya mishi wannan wahayin, shi kuma sai ya faɗa. Domin dama Allah ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilu. Shaidanu sukan yin wahayi ga masu musu biyayya dan su sa muku shibiha da rikici ku riƙa jayayya. Shin ma gaza shekara 30 muna karatu?
A yi wushen.
Eh?
A wushen.
Ni dai lokacin da ya fara yin wa'azi ina tsammanin shekara ta 18. To lokacin nan canin akwai shi a duniya, amma ba wanda san kowa shi. Tun ƙarshen mulkin Ali Sebu muka shigo transition na Shehu Ahmadu, muka shigo zamanin Mamman Usman, muka shigo zamanin Bare. Kuma duk sanda aka yi wani abu za mu ce kaza ne daidai, kaza kuma ba daidai ba ne. Wani lokaci mu goyi bayan waɗanda suke kan mulki idan sun yi daidai, wani lokaci kuma mu kushe abin da suka yi idan ya zama to akwai hujja ba daidai suka yi ba. Wa wancan zamanin ma yawan hayaniya da zage-zage da haddasa gaba da 'yan siyasa suke yi a zamanin Bare, mun ce ba daidai ba ne a musulunci ba irin wannan abin. Har ma suka riƙa yawo suna cewa Kirista ne ya musulunta har ya je aikin haji, suka ce duk da haka tunda ba a jam'iyyarsu da yake Ko Allah ya karɓa, suka zuga mutane, musamman biranen nan guda uku su suka fi zuguwa da duk inda kaga an yi ɓanna, biranen nan guda uku ne ake zugawa, Damagaram, Tawa, Yamai. Nan yake da ru'asa'ul jarima, manya-manyan masu laifi, sai ce kaza ne. Yanzu Qur'ani su za su tafsirin shi, hadisin su za su tafsirin shi, tahiyar ku ta duniya su za su tafsirin shi. Abinda kana gani da idan kace maka ba haka nan ba ne, kai kuma saboda kiɗi ya karda ba haka nan ba ne. Mutumin ya musulunta, ya je ya yi aikin haji, suka ce ba a yi ba, ƙarya ne, kafiri. Da muka ce bai dace ba, idan mutum ya ce la ilaha illallah, wannan gaibi ne, da gaske yake ƙarya ce, ba ka da izinin kai ɗan adam ka hukunta shi, sai dai idan ana rayuwa da shi ne wani abu aka kai shi wurin shari'a, alƙalai suka ce ya yi ridda. Kenan in an ce ka yi ridda, da ka taɓa zama musulmi, bari ne kai.
Sai ka dawo.
To ya maka hukunci, ko ka dawo ko a kashe ka, haka ne? Amma su suka ce gaba ɗaya ma bai ma musulunta ba. Ya da daga umara, ran Juma'a aka kashe shi. Suka riƙa zub da ruwa a ƙasa suna sha, suna zanga-zanga, suna nuna, suna tafi, suna rawa. An kashe matsalar Nijar, yanzu matsala ta ƙare. Da Allah an yi wannan ko ba wannan ba? Aka koma aka ci gaba da siyasa, suka ci gaba da dai komawa jayayyarsu. Sanda Tanja ya zo zai yi tazarce, muka ci musu to idan shugaban da yake kan mulki a musulunci ba a iskanci ba, in a iskanci ba haka na bai, to a musulunci mumkin gana ai ba muna magana ba ne kan demokuraɗiyya, wani tsari na 'yan iska na kafirai, tsarin mutanen banza, tsarin 'yan luwaɗi, tsarin da su kansu masu yin shi makaryata ne, kuma kai ma ka da makaryata ne, kuma Allah ya gwada maka eh makaryata ne. Dan Allah raya sai ya kashe ɗaya ma daga cikin su, sai da kowa ya soki ɗan uwan shi. Sai ka gama zagin mutum ka ce duk duniya ban mutumin banza ka mashi, kuma sai ku zo ku haɗu da shi ka ƙaryata waccan magana da ka faɗa, kuma ku zo ku sa wani a gaba, shi ma kuma in kuka rabu da wancan sai ka jawo wancan. Cikin su waye bai haɗu da wani ba? Eh, dan Allah ai ba wahayi ba da muku, dan Allah ya gaya ya gwada muku duk taron su taro ne na maƙaryata, taro ne na mutanen banza. In dai da Faransanci arziki ne, Faransancin da aka yi wata 3 a Conference National me ya ƙara ma 'yan Nijar? Ya kawo wani arziki? Ya ka ci gaba? Talaucin Nijar gabe ko bai? Sai aka ƙara talaucin mako, rigingimu suka samu, haka ne? Da haka irin waɗannan shubuhohin da muka ce musu, idan shugaba na kan mulki, idan da zai ɗauko Malam Abubakar ce shi ya ɗora kan mulki, in har Malam Abubakar ya zamna, ba mu da izinin mu ce ba mu yarda ba a dokan musulunci, ba a dokar dimokuraɗiyya ba. Tunda kuma musulmi ne, in za mu karanta Alƙur'ani za mu yi amfani da dimokuraɗiyya ko za mu yi amfani da abin da ke shari'ar musulunci ne?
Shari'a.
Ba ma shugaba jayayya yana kan kujera a ce sai an sarke shi da ƙarfi, domin ɓannar da za ta biyo bayan wannan ta fi ɓannar da ake a da. Amma ku yi haƙuri, idan azzalimi ne, Allah shi ne maganin duk wani azzalimi. Wala tahsibanna Allaha gafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhas fihi al-absar, muhdiina muqni'ina muqni'in ru'usahum la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah ya ce ba gafala banai, na sani na bar su. Shikenan abin da muka ce kenan, kuma wannan abin shine aka yi ta maimaita, kuma wannan abin shi zaka samu a shari'ar musulunci. Musulunci ba shi da zanga-zanga kwata-kwata, kuma ba shi da jayayya kwata-kwata, amma ana gaya ma shugaba gaskiya ta inda ya dace a gaya mishi. Wannan kuma har abada in shugaba 100 za a yi a gaban mu, wannan ita ce ra'ayi. Ba ra'ayi ba ne, haka Allah da manzo ya ce. Tunda kai baka yarda Allah da manzo ba, mu Allah ne ya ce, annabi ne ya ce, muna da wurin. Kai kuma da kake cewa sai an yi zanga-zanga, ka kawo mini inda Allah ya ce ko annabi ya ce. Ba Allah ba ne ya ce, Faransa ce ta ce, Amerika ce ta ce, Tarayyar Turai ce ta ce. Shi kenan sai mu barka kai ka bi Tarayyar Turai, mu mu bi Allah. Wanda ya ga dama ya biyo mu a bi Allah, wanda ya ga dama ya bi ka ta yi Tarayyar Turai. In kuka bi su ma mutu mu da kai ko ba za mu mutu ba?
Dole ma.
In muka je sai ka gaya ma Allah kai dan kare demokuraɗiyya, mu ce mu ɗan kare shari'a ne. Mu ga da mu da kai wa za a yi wurgi da shi wuta. Afa man yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawman
Man yati amin yawmal qiyama.
Kuma ba kai kaɗai ba, kai wannan da kake wanda ɗan ƙarami ne, manya-manyan masu ilimin da muke tsammanin su cire mu daga musiba, a bakin su muka ji wannan jahilci. Akwai babban barista da aka yi, barista ne na ƙasa da ƙasa, In an ce barista, lauya na ƙasa da ƙasa, wanda irinsu Afirka ba su da yawa, wanda kowace ƙasa da irinsu ne take takama ta fita daga matsala. Mu ma da irinsu in muka same su da gaske suna son al'ummar su, wallahi irinsu za su iya kare ƙasashenmu, su ba mu kariyar da mu ma za mu kai manyan ƙasashe. Kash, amma sai aka yi akasin haka, ya zamanto wasu yake karewa. Ya shiga yana cewa, ana mashi tambaya a rediyo, a BBC da waye-waye, ya ce shi a gada mashi ƙasa ɗaya tak da ta taɓa ci gaba a ƙarƙashin mulkin soja, babu ita a duk duniya. In ka ga an ci gaba, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. In ka ƙasa ta samu lafiya, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. Muka ce barista, mun ji kunya, domin ko ɗan firamare ya yi wannan magana za a taka mishi birki, wallahi ya an ji kunya. Muka ce barista, da Allah bar mu tambaye ka, Libya ta ci gaba ko ba ta ci gaba? Eh, tambaye ku riƙe, ta ci gaba? A zamanin wata ci gaba?
Gaddafi.
Gaddafi wala hula ne ko soja ne? Kanar Gaddafi, kanar ake ta kanar.
Soja ne.
An yarda ta fi Najeriya, an yarda da Afirka ta yadda ya zama shugaban Afirka ma ta hanyar kuɗi da inganta rayuwa. Har yanzu 'yan Libya mulkin da rayuwar da suke ci tana jin daɗi, da motocin da suke hawa da abincin da suke ci, wanda Gaddafi ya tanada musu ne. Waɗannan 'yan demokuraɗiyya da suka zo 'yan zanga-zanga har yanzu ba su yi wani komai dai su ci albarkacin wancan da aka tara. Da Allah zan tambaye ku, tsakaninku da Allah, Sudan a zamanin Albashir ta ci gaba ko ba ta ci gaba? Albashir soja ne ko ba soja ba? To bari mu koma Najeriya. Najeriya da aka yi siyasa farko, rigingimu ne aka yi ta yi da zage-zage da dabanci ko ba su aka yi ta yi? Zan ce tsakankanin NEPU da APC me ba a yi ba? Duka jam'iyyun arewa ne. Wanda tana ƙarƙashin Malam Aminu Kano, wanda tana ƙarƙashin Sardauna. Kullum rigima suke, ana kama 'yan NEPU ana rigewa. Can kuma akwai jam'iyyar Awolowo, ita ma kullum rigima ake da. Can kuma wannan kudu maso gabas akwai jam'iyyar Inyamurai, su ko wannan duk ba jam'iyyu ba ne. Sai da aka zo aka yi juyin mulki, inda aka yi juyin mulki aka ma juyin mulki juyin mulki. Dan da aka yi juyin mulkin su Sardauna, to kafin su wanda suka yi juyin mulki aka sake musu juyin mulki, Ironsi ya hau. Shi Ironsi ya yi wata 7 aka sake musu juyin mulki, aka ɗora Gowon. Aka yi yaƙi na shekara 3, Najeriya ta yi nasara. Ga wanda ya kama mulki daga wancan lokacin, daga 1970 daidai zuwa da 76 ya sauka, shekara nawa kenan?
6.
Sai da ya zamanto duk darajar da kake ga ɗan Najeriya ya yi da arzikin da ya samu, ga wanne ya sa ya yi odoji. Kamar in kana aikin gwamnati ana biyan ka jika 100, in ya baka jika ɗarinka sai ce a ƙara maka jika 100 100 so 30 ka yi gini, ai ƙasa ta samu kuɗi. Ya ce masa an samu man fetur an saida, ya kamata al'umma talakawa su sani. Aka raka wuraren noma, shine aka yi irin dam ɗin nan na Thomas wanda kuke gani a Ɗanbatta. Aka nemi kayan noma irin na zamani yadda ka san Indiya da China take da wannan, har jirgin sama da zai kashe ƙwari akwai wurin yin shi. In kuka lura tun daga kafin ka zo Thomas, gidaje ne da gine-gine da wannan duk gidan gona ne, har da wuraren da za a iya gyara jirgin sama da inda ake kera tarakto ta noma, duka 'yan siyasa suka kashe shi. Shi wannan sojan da a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano na wannan wake da su za ku tabbata Abdu Bako, shine yayi wannan bayan ya Thomas Dam, yayi kuma Tiga Dam. Aka koma aka yi Daɗin Kowa Dam, aka koma aka yi wasu dama damai a wurare. Najeriya ta samu abinci, ta samu arziki, duniya ta santa. Ƙarƙashin mulkin wa?
Soja.
Ana zawa 1979 da aka ba Shagari, kawai sai aka koma wannan haɗace-haɗacen na dabanci da sace mutane. Sai da Buhari ya zo taka masa birki, aka yi wani abu da ake cewa yaƙi da rashin da'a.
Na'am.
Wai yanzu 'yan Najeriya duka ba su da'a, sai an koya musu da'a. Latija a ce ba su da'a. Haka kuma aka yi ba su da da'a dan sai latijo ya zage ka a aikin banza saboda jam'iyya. Aka daidaita su, aka musu gyaran sahu da wannan sai Muhammad da gyaran kafirai, suka san iko iko ne. Aka ma Buhari juyin mulki saboda ganin abin da zai yi. Baban gidan da ya zo ci gaba, shi baban gidan da ya kare abin da zai kare ba, ya ɗora ana shonikan wannan Abacha ya ce hau motarka mai lambar Sakkwato kira Fijo, ka san yadda dare maka ka yantar da ka. Ya hau motar shi ya sa shi kashe ya tafiye shi. Abacha ya ɗauki kasai, kasan nan aka zamna lafiya.
'Yan Najeriya suke jaje, 'yan demokuraɗiyya suke ta zuga mutane, haka buɗe rediyoyi wanda suke tura ma mutane mummunan ra'ayi. Yanzu aka zo 1900, wannan baban gida, wannan Abacha, Allah mishi rasuwa, aka ba shi fauzin fazo ya ci ya mutu. Shikenan Abdulsalam ya kama. 1999 Abdulsalam ya danka ma Janar Olusegun Obasanjo a matsayin ɗan siyasa. Yana hawa sai wajen da suka barke da rigima. Aka samu rigima a Taraba, aka samu rigima OPC a Lagos, aka samu rigima a Shagamu, aka samu rigima a wannan a Yelwa Shendam, aka samu rigima a Tafawa Balewa, aka samu rigima a Kano, aka samu rigima, wallahi rigima he da kai ga ko a yaƙin basasa ba a kashe mutane irin wannan ba. Wanda wannan rigimar har yau akwai hanyoyi da a Najeriya baka isa ba ka bi su in ba dan wannan kabila ba ne kai. Sun kai hanyoyi guda bakwai kawai yan daba za su tsare ka, yan ta'adda, yan wannan kabila su yanka ka. Har general da soja sun, General Alƙali dan Fatasku ne ya biyo na aka yanka shi, aka yi gunduwa gunduwa shi, aka nasa shi cikin wani dam, wani wannan wani gulbi. Sai da aka zo aka kalli mota shi, aka ce aka bincika, aka samu gawar shi an masassara ta. Karkashin me aka yi wannan abu?
Siyasa.
Da Allah, in demokuraɗiyya na abin arziki ce aka ba tsakanin tashin hankalin. Ƙarƙashin demokuraɗiyya aka yi ƙirƙira Boko Haram. Ƙarƙashin demokuraɗiyya aka ƙirƙira ne kidnappers. Idan ka tafi Mali 2012, a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne waɗannan 'yan tawayen suka shigo. Ba soja suka yi mulki ba aka suka zo, a'a, a ƙarƙashin mulkin farar hula ne ƙasar ta rikice ta rabu biyu. Soja sun yi juyin mulki don su daidaita al'amurra, kuma 'yan demokuraɗiyya suke musu cakulkulu don kar abin ya daidaitu. Burkina sanda ta shiga cikin matsalar ta wannan ta'addanci, ƙarƙashin suwa suka ta shiga? Mu a 2011 lafiya da muke zama ko ba lafiya muke zama? A ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya muka shiga ne. Boko Haram a ƙarƙashin mulkin wata zo? Yan wancan da ake cewa yan jihadi a wajen ta na yan ƙarƙashin mulkin suwa suka zo? Fara hula ko soja? Soja ne ya kasu ko yan demokuraɗiyya? Idan da demokuraɗiyya wani arziki ce take sa ma mutane zaman lafiya, ya kamata ta ka kai. Akwai ƙasashen ma da tun da aka yi su ba su taɓa yin mulkin soja ba, kuma ba su zama lafiya. Kamaru tun da aka ƙirƙire ta 1960 ta samu mulki, har yanzu shugaba biyu kaɗai ta taɓa yi, kuma ba su taɓa yin mulkin soja ba, duka da 'yan siyasa ne. Ahmadu Ahidjo ɗan siyasa ne, ya ba Paul Biya ɗan siyasa ne, demokuraɗiyya ce. Amma me ya sanya a ƙarƙashin demokuraɗiyya ba ta mulkin soja ba aka samu bambanci tsakankanin Ambazonia, yankin Bamenda, da yankin wannan Yawunde da na Duwala? Wannan Ingilishi suke, wannan Faransanci suke yi. Sai mai Ingilishi ce bai raba da mai Faransanci, mai Faransanci ce bai raba da Ingilishi. A cikin su ba wanda Faransanci nan ko Ingilishi yaran uban shi ne, suke ta kashe junansu. Su wane ne? Ba yan demokuraɗiyya ba ne? Akwai tsiyar da ba su suka ta ba. Kuma sannan mu koma inda ba a mulkin demokuraɗiyya, Saudiya da mulkin demokuraɗiyya suke, sun yi mu nan ko ba su yi ba? Kana gama Saudiya da wata ƙasar banza ko mun demokuraɗiyya ku? Dubai demokuraɗiyya suke? Kai ya kake ganin Dubai? Amurka ma bata kai ta ba. In za ta ci bashi wajen Dubai za ta yi ko Saudiya. Ita ma Amurka uwar demokuraɗiyya da Ingila wadda a nan ne headquarter demokuraɗiyya take, su ma mutsiyata ne sai sun je can su ci bashi. Kai ya kaɗan demokuraɗiyya, mu je Qatar. Demokuraɗiyya ake? Sakaran banza, jahili da baka san abin da kake ba. Wannan abin da muka ce, in an yi juyin mulki, mutum ya ɗauki gwamnati, dole ne a mishi biyayya. In ma ba Cani ba ne, in ma sunan shi wani abu daban, to wannan abin ne za mu faɗa. Ba Canin ba ne kawai muke so. Mun ji kuna cewa wai Cani ɗan gidan ɗan garin su shugaba Shu'aibu Muhammad ne, shi ya ziga mutane. Wannan zance ne na banza kuke, irin wanda dama mutanen banza sun saba zancen banza. Shu'aibu Muhammad ya da shugaba Cani. Abin da ya gama su kawai a gaya mishi gaskiya. Kuma abin da aka gaya ma wannan tunani na gaskiya, ai an gaya ma 'yan dimokuraɗiyya suka yi girman kai ba su ɗauka ba. Jaraba ta tattar da su, Allah ya wargaza su. Kana nihin idan bai bi ba shawarar da malamai suka ba shi da aka haka, ku 'yan siyasa da ku aka bi ta tsarin ku, da ƙasar nan bata kayar haka ba. Ya nuna ba ku da ilimi, ba ku da hangen gaba, ba ku da nazari, saboda ku yadda ka san gahiya in ta ga gyaɗa ba ta san a ƙarƙashin gyaɗar da almiyar ba. Dabbobi ne, kun yi ilimin banza, kun yi wayan banza, kun sa a riga banza, mahaukaci ne cikin riga, ku taya muku maganin hauka. Daga ganin mun yi kama da wanda za mu hadanci. Yau ma in ya saba ma Allah ya fito da kafircin da kuka fito da shi, Ya ce ba za a yi kiran sallah ba, ya ce za a yi wannan menene droit de me ake kiran shi da culte, billahi lazi za mu fito hili mu ce yayi kafirci, kuma wannan abin kuma wannan mu la'anci abin. Idan ya ce zai canza mana ɗabi'unmu da al'adunmu kyawawa da addininmu, mu za mu to mu yaƙe shi. Ku kuma ba ɗabi'unku ya dame ku ba, ba al'adunku ya dame ku ba, ba addininku ya dame ku ba, me za ku samu ne? Kuma ka gane, ko ka nema abin da Allah ga dama shi zai baka. Man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Saboda haka kai hankali, duk abin da ka tambaya inda ku ya da muna da amsar shi. Wannan kaɗan muka ma. Bismillah, karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
سورة الأحقاف مكية وهي 34 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Wannan sai aka ɗauki wannan suna aka ba surai. Makkiya ko? Allah ya saukar da wannan sura ne sanda manzon Allah bai hijira ba, yana Makka, gidan shi yana Makka. Ayoyin cikin ta nawa ne?
34.
34 ko da biyar. Allah ya ce hamimi ne, ƙwararre ne fil aqwali wal af'al, cikin ayyukan Allah akwai ƙwarewa. Duk wanda ya ce zai ci gyaran Allah a aikin shi, wal aqwali ko a maganganun Allah da ya ce ayi kaza ayi kaza, wallahi tallahi wannan mutumin zai yi shirme ne, zai kaɓanna a duniya. Dan duk abin da ka sani na Allah akwai ƙwarewa, akwai hikima, akwai iyawa, sannan ilimi aka sa aka yi abin, ba jahilci ko ɗaya, sannan ba kuskure ko ɗaya, sannan wanda ya abin ya san farko da ƙarshe, ba abin da ya jahilci ya ɓoyi gare shi. Sai Allah ke cewa wallazina kafaru amma unziru mu'rid, ko ba shi ba ne?
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Sai Allah ke cewa a gaya ma mutanen duniya wanda suke tunanin Allah ya yi duniya ne don kowa ya zo ya abin da ya ga dama. Masu ɓanna su ta yi, masu zalunci su ta yi, masu ƙarya su ta yi, wasu ba wasu sharri, wasu na kaza, ana wasanni, ana abubuwa marasa kyau. Kowa ya ɗauka ‘yancin shi ne, intérêt ɗin shi ne, haƙƙin shi ne, yana da droit ya haka. Allah ce a'a, ba ka da droit tunda baka yi kanka ba, baka san da aka kaka ba, kuma baka san da za ka koma ba. Ba ka da droit. In ma ka faɗe ta, ƙarya ce kake. Inda aka aihe ka ba kai ka zaɓi wurin ba. Iyayen da suka aihe ka ba kai ka zaɓe su ba. Ƙabilar da ka fito, yaren da kuke, ba kai ka zaɓa ba. Allah ne duka ya zaɓa muku wannan. Ba ku da izinin kuma ku ƙi wannan abin, dole ya zama haka. Kuma Allah ne tilasta ka, dole sai ka ci, dole sai ka sha. Baka isa ba dan isan mulki ko dan kuɗi ko dan mabiya ka ce ni tunda talaka suna ci abinci ni na daina cin abinci. Yadda suka ci sai ka ci, yadda ɗan akuya ya ci kai ma sai ka ci. A nan baka hi shi ba, bai hi ka ba. Haka ne? Sannan kuma dole in ka cin sai ka yi kashi. Duk darajarka, ana maka ɗaki, ana yin fondation, sai an hudda banɗaki. Waye zai tutu a wurin?
Kai.
Oga. Nan wurin tutun oga ne. Dan mu faɗi shi da Hausa gangare.
Gangare.
Oga ne zai raka tutu. A'a, excellency ne zai raka tutu a nan.
Gaskiya.
A'a, high royal ne zai raka tutu a nan. Duk zaman shi mai daraja sai kuma mutsiyaci sai yayi, talaka sai yayi. Haka ne? Ba ka da yancin ka ce ba za ka yi, kuma ya kai wutsari. Ka ci, ka zubar. Kuma dole sai ka tsufa. In shekarun da suka kai tsufa, ko da kuɗi ko ba kuɗi, tsoho za a ganka. Ba ka da izinin ka sayi yadda wani abu wanda zai maida ka yaro kullum, baka isa ba. Kuma baka iya dawowa ɗan shekara 27. In ka kalli hoton ka lokacin da kake shekara 25, ga ka bulbul mai kyau, komai lafiya lau. Yanzu kuma can ya motse, can ya tamuye, can ya lankwashe, sai dai ka ce kai.
Allah sarki.
Jiya ba yau ba, ƙwarai ba.
Ƙwarai.
Ba ka da iko. Da haka idan ka ce ma kana da right, ƙarya kake. Kana da wani droit, ƙarya kake. Da kai Da wanda suka kafa durwai, dukkan ku wawaye ne, makaryata ne. Ba wani mai durwa sai Allah in ya ce kaza ne durwa. In kuma durwa ce ta kare mutuncin ku, Allah ya yi bayanin ta. Ya hana a da jininka, ya hana a ci dukiyarka, ya hana a taba addininka, ya hana a taba nasabarka, ya hana a taba komi naka. Ai ba durwa ta kai wannan.
Ƙwarai kuwa.
Su kuma duk wanda suke ce maka, to su ne masu kisa, su ne suke kera makaman kisa, su suke sawa a kisa, su suke gaba kabilanci, su suke kaza kaza. Can suna cewa kare haƙƙin ɗan adam, nan kuma sa taka haƙƙin ɗan adam.
Ƙarya ce.
Yanzu tsakanin ku da Allah, abin da Isra'ila take a Palestine, shin ko dabba ta yi wannan abin ba ɗan adam ba, an yi muni ko ba? Ka kai ma asibiti hari likita A zaro yara ƙanana, ka je tsakiyar gari ka jefa bam, yara filis da mata da tsofaffi, wani in yaƙi ne kake?
Kai. Hauka ce kawai, zalunci.
Yanzu wannan ne zai riƙa maka zancen manya-manyan wanda suke kururuwa 'yan kare haƙƙin ɗan adam ne, wanda su suka kafa wannan namun, su wannan namun suke masa wani kallo masu na masu daraja, da yake su da ido ba su ma da idon ɗaya, ba su ma san me ake ba, dan abin da ake ba suke gani. Wannan fa Ingila ita ce uwa kanwa uwa kani wadda ta ajiye wannan Isra'ila a wannan wuri. 1945 aka kirkira Majalisar Ɗinkin Duniya. Asalin maganar yin ta dan a zamna lahiya, ta hana rigingimu a duniya. Sai ta fara ƙulla rigima, ta ɗauki Isra'ila ta ce a ba ta ƙasa a Palestina, ta shata wasu ɗan wurare da za a ba ta. 1948 Isra'ila suka fara koma wurin tun mai Ingila ba ta izini ba, kuma da suka je suka cika wurin nasu, kuma suka daga ƙwace gidajen talakawa suna kashe su. Sai a kashe ka a ƙwace gidanka. In ka bige ɗaya daga cikin su, sai kuma a gwada a ce to ga 'yan ta'adda suna kashe mu, ya ce a kurama kurama kurama. Kenan ka gane an kashe sama da mutum miliyan nawa na Falasɗina. Idan suka kai, in an kashe mutum miliyan 1, idan suka kashe mutum ɗaya, sai a ce ai su suka tsokano. Da Allah, wani irin ƙasa da kake ciki ta kama babbar ƙasa ce, to tana cikin abin da ke sama ko ƙasa ko tsakankanin ko ta ciki?
Tana ciki.
Amerika ina take?
A tsaka take.
A tsakan take ko?
Ƙwarai.
To ita ko da Rasha da su Indiya da su waye ina suke? Da su Ingila da Faransa da ina suke? Allah ce ban halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakankanin su ba Illa bil haqqi, sai dan gaskiya.
illa bil haqq.
Ban yi al'amari dan wani yayi banna ba, babu umarnin Allah bai taɓa ba da umarnin zalunci, bai taɓa ba da umarnin cutar wani ba, bai taɓa ba da umarnin kai a cuce ka ba, kai ka cuci wani, babu wannan magana a dokar Allah. Allah ya yi haka ne dan a yi gaskiya, a tsaye da gaskiya. Wa ajalin musamma, kuma Allah ya sanya ma kowane ɗan adam da ya zo duniya yana da wani lokaci da Allah ya ambaci lokacin. Kai me lokacin baka sani ba. Kai da ka zo duniya baka san ba kwana nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi, yau sauran kwana nawa, sauran shekara nawa, shin kana daga cikin wanda zaka ga baɗi ko baka daga ciki, wallahi baka sani ba. Kuma ba abin da zai gwada maka, kawai in kaga ka gane za ka bar duniya, me ɗaukan ka ne ya zo, kuma baka ƙara zance da wani. Wannan yana nuna maka ba kowa ba ne kai. Wa ajalin musamma, sai Allah ya ce wallazina kafaru.
والذين كفروا عما أنذروا.
Amma waɗanda suke kafirai, amma undiru game da abin da muke gargaɗi kar a yi. Misali, miyagun saɓan Allah, zubar da jini, lalata addinin mutane, lalata dukiyar mutane, lalata mutuncin mutane, lalata nasaban mutane. Akwai banda ta kai wannan? Ku gane, duk mulkin duniya an yi shi ne saboda wannan abin guda biyu. In ba dan wannan ba, ba za a yi mulki ba. Idan aka ce babu wannan abin, to ba za a yi mulki ba. In ka ga mulki, wannan abin shi ya sanya ka zama mai mulki, don ka kare me jinin mutane, a daina kashe su. Idan kana mulki aka ci gaba da kashe mutane, to dole ka tashi ka sa ƙarhinka duk iya yadda kake da shi, kaga an dakatar da wannan abu. In kai wannan abin, duk wanda ka kashe, masu kashe wannan, in ka kashe su, lada za ka samu, ba zunubi kai ba. Ba wata doka ta Allah da ta ce kai kai. Na biyu, dole ne ka kare addinin mutane. Bai yiwuwa mutane suna da addininsu da Allah ya aiko annabawa da shi, suka yi imani da shi, suna da ɗabi'unsu da suka yi imani da su, suna da tarbiyyarsu da iyayen suka musu ta ƙarƙashin addini. Me amfanin ka? Kiristiyaniti, addinin baƙi, addinin 'yan fashi da makami, addinin turan mulkin mallaka, ya zo a ba shi damar da ba a ma ba addinin 'yan ƙasa.
Addinin gaskiya wanda duk kiristan da ka gani a Nijar, na kalubalance, na rantsi da Allah, babu kirista ƙwaya ɗaya da imani ne da abin nan hanya ana kai aljanna. Ƙarya ke, billahi, yana imani da wasu ƴan daloli suke zuwa wurin shi, ko kuma a'a, wata rashin lafiya ce gare shi yana neman magani, suka ɗauke suka mishi magani, ko wani talauci ne ya goge shi sai suka ɗauke suka bashi wa arziki, sai ke zagin musulmi. Ba imani ba ne. Shi ma bai gamsu ba shiga aljanna. Wannan rashin kunya ce da rashin dalili, saboda kana samun biredi, shi kuma yana ganin biredin ya fi aljanna. Ana cin shinkafa ban matsala, shi kuma ya ina kai shi shinkafa ba. Wannan ne kawai. Ba wannan ba wanda nan Nijar wanda ya gane addinin Kirista ya tsaya tsakanin shi da Allah ya gamsu wannan addinin zai kai ka aljanna.
Aikin banza.
Kai ma ka san wani addinin zai kai aljanna, addinin da ake luwaɗi a cikin shi, addinin da manya-manyan malaman shi na duniya, shika-shikan shi, shak-shak ɗin shi na duniya na can kwata shi suna luwaɗi da yara.
Ƙwarai.
Kuma kai ka ce wannan addinin addini ne na shiga aljanna, aljanna abun ba ce. Addinin da mabiyan shi su suka yi kowa kashe mutane a duniya, addinin da mabiyan shi su suka yi kowa ta'addanci, duk makaman da kaga an kera nukiliya ko suka kera shi a duniya. Duk inda ga ana rikima za ka samu da hannun Faransa da Amerika da Ingila. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk inda ga an ci mutuncin annabawa, ko nasu ko namu, wanda ma suka yi imani da su din suna musu wulakanci, ba sai da su ba. Wannan ne zaka ce addinin da wai mutum ya ga ƙarya ke. Wallahi ka je gamsu da aljannar duniya, kana da gida da mota. Kar ka mana tabara da nafas, maƙaryaci ne kai, mun sani. Dan mun yi zama a ganin mu da wani, muka ce shi kai da Allah ya ka dan nan da magaran ne ya zo nan an zazzare ido. Wata baturiya ce ya ta ce tana son a yi makabala. Muka je ana makabala, ba ta jin Hausa sai Ingilishi, ana makabala da Ingilishi, to shi bai jin Ingilishi. Shi kenan sai muka ce mishi, kai, tsakaninka da Allah ka yarda an Allah yana da ɗa, yadda kai babanka aihe ka haka Allah aihe Annabi Isa? Ya ce a ni ba abinci ne nake nema. Ka ce me? Yace kuwa Allah ko ga to ta aihe mun ga gaban ma kai wannan.
Da ni fa wallahi.
Da ana ramba ko?
Wallahi. A ganin ne. Da rana kuwa ga
Da rana, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Haka wallazina kafaru amma unzuru mu'min game da abin da ake musu gargaɗi, ku bar kaza, ku bar kaza, suna bijirewa ne. An gane ko? Suna bijirewa. Sai Allah ke cewa:
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul, ka gaya musu, a ra'aytum, ku bani labari kenan, kulli ha'ula'i mushrikina al'abidina ma'allahi ghayr, wanda suke bauta ma wani Allah tare da Allah. To ga magana da zaka gaya musu su ba da amsa. Tambaya ce ake so kai ka ba da amsa, wanda kake ganin wani Allah ya cancanta a bi shi ba Allah ba. Ga tambaye: ara'aytum, ku ba mu labari, ma tad'una min dunillahi, duk abin da ake bauta ma a duniya, ba a ware kowa ba, ko ya zama ɗan adam, ko ya zama mala'ika, ko ya zama aljani, ko ma ya zama mai, ko annabi aka bauta ma, to annabin ya shiga ciki. Sai dai annabin bai da lahi da shi an san shi ma'asumi ne, ba kuma shi yasa a yi haka ba, daga bayan shi ne. To amma siffar da aka bashi ta ilahantaka bai da ita, kuma sai ya faranta daga wannan wanda suka bashi.
Ƙwarai ku.
Ku gane, ko annabi aka bauta ma, ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaida shi, ya nuna ma bayan da suka mishi bauta maƙaryata ne, shi kuma wannan annabin ya nuna ma waɗannan sun yi azarfafi, bai sa su ba, ba shi ba su. Allah ke to ka gaya musu, ka tambaye su, duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, aruni, ku gwada mini, ku kawo mini dalili, ma za ka laƙo min al'ardi, wai duk a doron ƙasa kabdinta, a cikin abubuwan da ake mora na ƙasa ne suka halitta? Ƙasa, duwatsu, ko kogi, teku-teku, in ma'adinan cikin ƙasa, ko dinare ko isansi, ko wasu ma'adinai da ma wasu ba a ma san su kuma ana amfani da su, ɗan adam kuma ke amfani. A gada mun wani ɗaya daga cikin duniya, ko mun darajar shi, wanda ya yi wannan abin ya ajiye ma ɗan adam. Akwai shi? Allah ce am ja'alu lillahi shuraka.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Qulillahu khaliq.
قل الله خالق كل شيء.
Wa huwa al-wahid
وهو الواحد القهار.
Allah ya tambaya wadda ba ta da amsa, ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a, shin wanda suke sama Allah abokin tarayya? Da Allah ga tambaya, su faɗi dalilin da shi suka dogare shi suka ɗauki wannan a matsayin abin bauta ba Allah ba. Khalaqu ka khalqihi, su waɗannan ababen bauta sun yi halitta kwatankwacin irin ta Allah?
Kalla.
Ma'ana ana da mutum kusan miliyar 8 a duniya. To a samo mutum biyu kurum, biyu cikin miliyar 8 wa biyu rak, wanda wani ne ya halicce su ba Allah ba, suka zama ɗan adam aka kwatsa da mutane, ko suna da rai ko sun mutu.
Kai.
Akwai? Khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta ne kwatankwacin yadda Allah ya halitta? Yadda Allah ya halitta sammai, su ma sun yi sammai? Yadda Allah ya yi kasai, sun yi kasai? Yadda Allah ya sanya nan da ruwa, su ma sun sanya nan da ruwa? Inda zaka gane ƙarya ne, duk Isra'ila babu ruwa. Wannan ruwa na ƙasar za ka tona rijiya, a yi burtsatse ka samu, a yi koraji, a yi waye, a yi waye, to ba kowace ƙasa a duniya take shi ba. Ciki har da kai Saudiya babu ruwa, har su Dubai ba su da ruwa, har su Kuwait ba su da ruwa. Ina yake da ruwa? Sai Niger.
Masha Allah.
Tun daga yankin Doso ya zo nan yankin da Margu, ya nausa ya arewa, sai da ya ƙasar Kawar. Tun ruwa ne ƙasa teku ce, yadda Allah bai ba ta sama sai mu ta ƙasa, ya ce ku kuma duk duniya ban mai irin naku. Su sun himu da na sama mai gishiri, mu mun hita na ƙasa mai daɗi mai zaƙi.
Masha Allah.
Kuma ana ma sa ran nan da 2050, in ba a yi ba kiyama, ruwan duniya zai ƙare ne, yadda za ta zama ɗan ga ruwan duniya kana sayan ruwa. In mun ga dama ka ji ruwa mu ce litir ɗin jika 3. Lokacin nan ga kuɗi mun yi makaman nukiliya, in ka taɓa mu baka kwata ba.
Insha Allah.
Ka so in to zo ka zama bawa a baka kyauta. Risina.
Ƙwarai ko in yi
Haka ne ba ga Allah ya mana wannan. Shin dan Allah da ba Allah ba ne ke wannan halitta, akwai wani mai halitta da sun halitta irin ruwan nan tunda suna da buƙatar shi ko sun halitta ba? Ni yasa da abubuwa guda shida wanda kowanne ana iya wutar lantarki da shi, kuma da shi ma ake wutar lantarki a duniya. Na ɗaya, kowa ya san dai akwai uranium. Duk wutar duniya mai ƙarfin da ni ake ta.
Kuma kwalitin mai.
Na biyu akwai charbon. Ƙasar China gaba ɗaya wutar ta tabi ce ta charbon ce. Afirka ta Kudu gaba ɗayanta wutar da ni aka yi ta. Na uku akwai iska. Wannan iska da kake gani ana cewa kai in ka je hari kaka tana tura ka, to ita arziki ce, ba ko ina ba Allah ita. Ana wutar lantarki da ita a yi makamashi. Shi yasa Allah ka ta Nijar tare. Shi Allah bai kai musulmi kurmi. Ai sai buga musu ruwa mai metur 1000, a'a, can ku ji a muku da banza. Su musulmi galibi a Sahel suke, kuma su arziki yake hannunsu. In ku kuka wahala, ku zo nan ku ci tuwo ku koma rama. Ka gane? Sannan bayan iska akwai rana. Wannan ranar Jamus in kace za ka saida mata da wannan rana da ake rike, inda za ku yi agirma da jama'a tiriliyon sau tiriliyon sai ta karɓa. To ba a musu ita, babu ranar, mu kuma na da ita. Sannan gas wannan da kake gani, iskan gas, duk wanda gas ɗin da kake gani ba, in aka tace gas ɗin, saboda babu rumbun ajiye shi, kashi 5 ne ake ɗan zuba ma mutane ya wadatan. Wannan kashi 95 sakin shi ake cikin iska. Yanzu ne ake so a yadda za a gyara shi, to ana wuta da shi. Lala duk abin da za mu yi mu zamanto wuta a ka kunna kilim ka yi wane ne, saboda abin namu ne, ta zamanto ma jikka za ka biya a wata.
Gaskiya ne.
Sai ni Allah ce ku gwada mini ma za ka laƙo min al'ardi, kan cikin ƙasa me suka halitta?
Am lahum shirkun.
Akwai? Babu. Arshudi ne, ku nuna mini ila makanin ladhi, zuwa ga wani wuri wanda wani ne halicce shi. Am lahum shirkun fis samawati, ko suna da tarayya da Allah a cikin sammai? Da Allah zan tambaye ku, akwai mai tarayya da Allah a cikin sammai? A ce wata tauraro shi yake da ita? Akwai? Babu. Da Allah zan tambaye ku, akwai wani wanda yake da ikon wani abu ba Allah ba a cikin sammai? Akwai shi? Mun yarda babu.